Haɗin kecere ne tsakanin maza da mata, tsarabar azumi rana ta 25. Wannan haɗi an yi mishi laƙabi da suna daren nishaɗi. Haɗi ne da za a kecere ne duk namiji ko macen da ya wannan haɗi ya wuce ne fagen mu'amala. Wato da farko za a nemi kanumfari da tafarnuwa da citta, a fara yin blending ɗinsu, sannan sai a zube a tukunya a dafa su sosai. In aka dafa aka dafa suka dahu, sai a kwashe ruwan. In aka kwashe ruwan, sannan sai a nemo kankana da kwakwa da dabino da aya, su ma ana son a gyara su a yi blending ɗinsu tare. In aka yi blending ɗinsu tare, sai a ɗauko waɗannan ruwan waɗanda aka fara yi na abun nan na citta da tafarnuwa da kanumfari, sai a haɗe su da ruwan. In aka haɗe su sosai, sai a zuba su wani wuri mai kyau. In aka zuba su wuri mai kyau, ana iya nemo ƙanƙara sai a jefa su cikinsu. In aka jefa cikinsu, sai a ringa sha.
He masu zagon ƙasa, ku ta zagon ƙasa, komai Allah zai tuni ya gama. Kushe ko zagi ko tsangwama bai rage zakin da ke cikin zuma.
I don't wanna fall in love, but for you I will. I don't wanna waste no time, but with you I'm free. For my eyes, for my eye, you can't do no wrong. You got me all the time, all the time. They don't understand the things that you do to me. Supernatural, yeah. Not in this life, yeah. I can't find no
Wani shiri mai suna Kukanmu, domin karɓar koken jama'a waɗanda matsaloli suka shafa kamar haka: irin matsaloli na asiri, sihiri, neman wani abu ko wata buƙata ko kuma wata damuwa ko kuma kuka akan matsaloli na rayuwa ko kuma wasu buƙatu ko kuma waɗanda ya zama na sihiri aka masu ko kuma wani abu an ka dagula ko kuma irin da ya harka na makaranta ko kuma harka irin na malamai ko kuma harka irin na matsalolin mutane. Duk wanda wannan matsalar ta shafa su neman in Allah.
To, infection ne ya hana duka ku gane kan mu'amala ko kuma kan jin daɗin zamantakewa na aure. Matsalar infection gaba ɗaya ya kashe miki sha'awa, ya kashe miki ni'ima, ya kashe miki komai, ba ki a gamsar da mijinki, ko kuma ƙuraje feso miki shi, ko ƙaiƙayi ko wari ko zafin gaba ya lalata gabanki gaba ɗaya, kin zama kamar ba ya mace ba. Yar uwa, mai gida yana jinki kamar laka yanda kika san kan wannan fara da aka kaɗa. To ki nemi wannan garin infection. Wannan garin infection wani magani ne muka sarrafa domin magance wa mata irin wannan matsalolin, har masu matsalar irin ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, ciwon mara lokacin al'ada, ko waɗanda ya toshe wa mahaifa ba haihuwa. In kuka nemi wannan garin infection, garanti garin infection, wannan kwarin infection ɗin haɗi ne na ƙwarai, magani da aka tanada bisa ilimi, hikima, magani wanda aka yi saboda a taimaka ma 'yan uwa mata. Saboda haka yar uwa, in kika yi amfani da wannan maganin, na tabbatar insha Allah za ki yi godiya, za ki ce baban gida S Naira likitan mata har na ma kyauta. Saboda haka gwada shi saboda a ji daɗin zamantakewa.